Anya wannan ba Kirista bane shi?
Ɗan uwansu ne.
Ina ganin kamar Kirista ne ya je ya yi training ɗin Ƙur'ani, ya yi training yadda zai fassara Ƙur'ani domin ya kawo musulmi shubha. Wallahi baya so a taɓa Kiristoci, bai so a yi musu raddi. Ya ga 'yan izala suna training, 'yan agajin izala suna training da irin bindigan nan na katako. Ya ce to wannan shine ainihin ta'addanci, ana koya ma ainihin yara ta'addanci. Kiristoci ku lura. Kaga she musuluntan da ake yi ma ana barin addinin Kirista, abin yana damun masussuka. Wannan mai zai nuna muku? Anya wannan ba Kirista bane shi?
Ɗan uwansu ne.
Ina ganin kamar Kirista ne ya je ya yi training ɗin Ƙur'ani, ya yi training yadda zai fassara Ƙur'ani domin ya kawo musulmi shubha. Wallahi baya so a taɓa Kiristoci, bai so a yi musu raddi. An gane wannan ai? To wannan shi zaka ga idan makiya suna so su yi inkarin hadisi, farkon abin da suke fara yi shine su dumfari hadisan Bukhari da Muslim. Idan suka yi rugurugu da Bukhari da Muslim, sa'annan sun san sauran littafan ba su da tasiri. Nan take sai su ɗauki ayan Qur'ani su fassara shi yadda suke so. An gane? Sai su ɗauki Qur'ani su fassara shi mai yadda suke so. To sannan kuma za ka ga cewa irin wa'annan mutane wanda suke dumfaran Bukhari su taraddi suna rusawa, su ne kuma suke cewa jama'a Kiristoci, muna kiran ku, muna kiran Kiristoci ku kai ƙaran 'yan izala da ahlus sunna. Dalili, suna ɗaukan Bible ɗinku suna karantawa. In za su yi wa'azi su dinga yi da Ƙur'ani ba ne kawai. Kun san wannan shine abin da masu suka yi kuma ya koma yi. Wai yana cewa Kiristoci wai su kai ƙaran ahlus sunna. Mai ruwan ahlus sunna da Bible ɗinsu?
Ruwa ya ƙare masa.
Amma shi kuma akwai ruwan shi da Bukharinmu. Kullum zai ɗauki Sahih Bukhari ya karanta wai ya kawo mutane shakka. An gane wannan ko? Da a ce malaman sunna ba su da kyakkyawan fahimta na hadisi, kusan da ya hana mutane karanta Bukhari. To amma yanzu ne ma mutane suke da kishin karanta Bukhari, saboda yana ƙara kawo shubuha, malaman sunna suna ƙara rugurugu da wannan shubuha nashi. To shi kuma baya so a yi raddi ga Kiristoci, baya so a yi raddi ga sufaye. Wayannan su ne abokan masussuka, da Kiristoci da sufaye. Har ma yana gaya ma ainihin Kiristoci wai in an ɗauki Bible ɗinsa an karanta su kai ƙara kotu. Ya ga 'yan izala suna training, 'yan agajin izala suna training da irin bindigan nan na katako. Ya ce to wannan shine ainihin ta'addanci, ana koya ma ainihin yara ta'addanci. Kiristoci ku lura. Wannan mai zai nuna muku? Anya wannan ba Kirista bane shi?
Ɗan uwansu ne.
Ina ganin kamar Kirista ne ya je ya yi training ɗin Ƙur'ani, ya yi training yadda zai fassara Ƙur'ani domin ya kawo musulmi shubha. Wallahi baya so a taɓa Kiristoci, bai so a yi musu raddi. An gane? Kuma za ka ga cewa wato duk wani magana na faɗin magana mai zafi game da su baya yi. Kuma 'yan ɗariƙa yana ƙoƙarin ya haɗa kai da su don ya ƙara yawa, saboda ya san bai da jama'a, domin ya ƙara yawa ya dumfari ahlus sunna. Kun fahimci wannan ai? Kuma har ma yana ma faɗa da musuluntar da Kiristoci. Ya ce wai sai kaga an ce wai akwai wasu mutane wai guda biyu wanda suke yawo cikin ƙauyuka suna yi wa mutane ƙarya, wai suna musuluntar da Kiristoci. Wai duk ƙarya ne. Wai babu wasu Kiristoci da suke musulunta. Wai sai a ringa nunawa ga wani ya musulunta kaza, a kawo taimako. Wai ana yin haka ne don neman kuɗi. Wai wayannan mutane da Lawal Ashaka da Baban Chinedu suna yawo ne cikin daji, sai a zo a samu wani mutum a ce wai ka ce ka musulunta, kuma ka ce an kore ka a shago, ka ce an kore ka a shago. To a taimaka fi sabila, an kore shi, an ce Kiristoci suna so su kashe shi saboda ya musulunta. Ya ce duk wannan magana ƙarya ne, babu wani Kirista da ke musulunta, kawai wayannan mutane sun mai da wannan abin neman kuɗi ne. An gane ko? Ya ce Kiristoci suna yin wa'azinsu ba su damu da ku ba, amma ku kun damu da su, kuna ta yin ƙarya. Kaga she musuluntan da ake yi ma ana barin addinin Kirista, abin yana damun masussuka. An gane? Abin yana tayar mai da hankali ya ga ana musulunta. An gane?
Abin yana tayar mai da hankali ga ana ɗaukan Bible a karanta a kawo hujja, amma shi kuma yana ƙoƙarin ya kawo Sahih Bukhari. Ya ce kowa ya riƙe littafin shi, musulmi su riƙe littafin su, kiristoci ma su riƙe nasu, kiristoci su daina yarda ana ɗaukan Bible, su kai ƙara kotu a cikin tsarin democracy. To shi ne. To ai malam, hankalin shi a tashe yake, an gane? Kuma akwai inda yake cewa su ba sa kafirta kowa, yan Izala ne masu kafirta mutane da Ahlus Sunna, su ba sa kafirta yan ɗariƙa. Sai ga ɗan gungu ya ce yan ɗariƙa kafirai ne, yan ɗariƙa kafirai ne, kuma ɗan ƙur'aniyun ne, wai su yan ƙur'ani zalla, ba sa kaza, ba sa kaza. Shi Masussuka a fahimta na, ina ganin kamar an ɗauke shi aiki ne. Eh, kamar asali ba musulmi ba ne shi dama asali. Ƙur'anin nan ya je ya koya ne domin ya yaƙi ainihin musulmi. Sai kuma Allah ya sa musulmi suna da kyakkyawan fahimta na addininsu. An gane wannan ko? To wannan shine dai a taƙaice. Bukhari da Muslim yana da matuƙar muhimmanci wajen Ahlus Sunna. Idan kaga wani mutum yana taɓa su, to gaskiya in ma cikakken ɗan bid'a ko zindiki. An gane wannan ko? Wanda yake da wani ajanda mai girma wajen rusa musulunci da musulmi, duk wanda ya bi ka. An gane wannan ai. Ka musuluntar da Kirista guda ɗaya, lada nawa zaka samu? Ka musuluntar da Kirista 1000, yaya? Wayannan ƙaramin aiki suke yi? Ba ƙaramin aiki ba ne. Irin wannan aiki ya kamata ne a ƙarfafa su, a ƙarfafa su da shawarwari, a ƙarfafa su da addu'a, a ƙarfafa su da me? Da taimako na kuɗi. Ya ce wai wannan da'awa kuɗi suke nema. Shi yana yake samun kuɗin shi? Wannan kuɗi da ya samu ya gina makaranta, ya gina kaza, waye bashi? Daga sama ya samu? Ai yana mu'amala ne da ƙasashen waje, kowa ya san da wannan misali. Ina fatan gane wannan. To kaga irin wannan mutumin wanda yana bakin ciki a ce an musuluntar da arna, amma kuma yana matuƙar yana farin ciki ya ga cewa sunna ta yi ƙasa. Kullum burin shi yaya zai ga bayan Ahlus Sunna. Kuma shi a irin nasa siyasan zai haɗa kai da 'yan ɗariƙa, ya haɗa kai da kiristoci wajen ganin an yaƙi sunna. Baya raddi ga kiristoci, duk da ga Qur'ani, ga ayoyin Qur'ani da yawa: la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Kada ku riƙi Yahudawa da Nasara su zamanto masoyanku, sashen su masoya ne ga sashi. To shi ya riƙi kiristoci su zamanto masoyansa, baya musu raddi, kuma baya so ma a ringa yin wa'azi a kansu, baya so a ɗauki Bible ɗinsu a yi wa'azi. Yanzu idan ina so in yi raddi ga 'yan ɗariƙa kuma raddin ya shige su, ta ya zan yi? Zan ɗauko Jawahirul Ma'ani in nuna a cikin littafin kun ce kaza, kun ce kaza, ya yi karo da Alƙur'ani. Kiristoci in ina so in taɓa su sosai su san lallai addininsu ba na gaskiya ba ne, a cikin Bible ɗinsu akwai abubuwan da ke nuna cewa abin da suke aikatawa daban, abin da ke cikin Bible daban. Maganan cewa Allah uku ne, babu inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne, babu inda Annabi Isa ya nuna akwai Allah uku, amma su ɗin nan suna cewa Allah uku ne. Kaga ashe Allah uku ne ba karantarwar Bible ba ne. Sannan a cikin Bible akwai manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin idan na kawo musu hujja da Qur'ani, za su ce dama ai Qur'ani littafin mu ne? Ba za su yarda ba. Amma idan ina so in yi maganin su, sai in kawo musu littafin da suka yi imani da shi, in kafa musu hujja da shi. An gane? To shi ne yake cewa kiristoci su kai ƙara kotu a daina karanta Bible ɗinsu. Ina ba san gane wannan. Kuma ƙarya ake, ba a musuluntar da wani kirista, ba wani kirista da yake musulunta. Kenan lokacin da Malam Bawa Gumi, Allah ya ji kansa, ya yi ta musuluntar da kiristoci a Sultan Bello, shi ma zai ce duk ƙarya ne. Zai ce an haɗa baki ne da wasu mutane suka ce su kiristoci ne, a zo Sultan Bello wajen marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a musulunta. Na fatan gane wannan. To shin inda a ce su wayannan mutane ƙarya suke, a ce su Lawal Ashaka, wa ya sunan shi ne, Adamu Ashaka da ire-irensu, a ce ƙarya suke yi, ai da kiristoci sun sa an kama su, Su ce ana ƙarya da sunan addini, a kawo musu Kirista ɗaya da ya musulunta. Wa iyaz billah. Kun gane wannan ko? Almuhim, abin da yasa na kawo wannan hadisi, ya ce duk wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da ladan duk wanda ya mai ya bi shi.